Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Salimatu bata hana ni ba sai da ta ga na yi kuka mai isa ta tukun dan kaina na ɗan tsakaita. Ruwa ta miƙo min ta ce in sha, ba musu na karɓa na ɗan kurɓa na mayar mata da kwaf ɗin. Na ƙara matsewa waje guda, zuciyata taftar takaici da dana sanin yadda na yawa Alin har yayi galaba da soyayyar shi a kaina. Gashi cikin ruwan sanyi Sharif ya warware min manufar wanda ni na kasa fahimtar shi tun farko. Na ɗan ƙara haɗiyar zuciya na takaici, na ce a raina Sharif zai min ɗaukar mai yawan son maza ce ni ƙila. Sai na ji wani irin mugun kunya da nauyi ya kama ni. Salimat ce ta dafa ni, shiru ta ɗanyi na wani lokaci tana mai ƙura min ido. Sunana ta kira a hankali, na ce mata na'am a hankali. Ido ta ƙura min tana nazari na, ta ce min, "Fatima, ki yi haƙuri ki daina wannan kukan haka please." Sai dai shiru. Bata ƙara cewa komai ba kamar mai tunanin wani abun. Can sai ta ce min, "Na ganki da Sharif a falo ɗazu, kuma na san wannan kukan yana da nasaba da ganin da nemi kuɗin da ke da shi da Salim. Ki faɗa min ko me ke faruwa da ke haka?" Wani irin nauyi na ji a zuciyata da kunya, sai na janye hannuna daga dafanin da ta yi. Karo na biyu ta kuma kira na ta ce min, "Kina ji na? Kar ki ɓoye min komai, ki ɗauke ni tamkar ‘yar uwarki Fatima." Wani sanyi na ji a raina, na ga ai magana ta gaskiya ce, komai na son abokin shawara. Da ƙyar na shiru na labarta mata komai tun daga farko har ƙarshe da kuma irin taimakon da Sharif ya min a rayuwata. Bakina ta kurawa ido tunda na fara mata bayani, cike da mamaki take jin cewa ni ba ‘yar uwarsa Amal ba ce. Hasali ma dai ni ‘yar Takari ce ba wata ba. Cikin mamaki take kallona tana nuna ni, ta ce min, "Fatima, ke Takari ce, Takari fa." Ta wani ɗan ajiyar zuciya ta ce min, "Gaskiya ki gode ma Allah dan kin shigo da ƙafar dama. Dan kin san cewa babu wani abu ciki banda ƙaddarar rayuwa kala-kala. Dan da irin ku da kyar kuke sha, in har ya samu komawa gida da lafiyar shi gode ma Allah. Ke gashi Allah ya haɗa ki da ɗan albarka, kin samu har za ki haɗa digiri ɗinki a sanadiyar hakan." Ta ce, "Zan baki shawara kamar yadda duk wani ɗan uwa zai ba nashi shawara. A gaskiya baki kyauta ba Fatima, yadda kika yi nan, da a ce shi bai mai sanyin hali ba ne zai iya ɗaukar mataki a kanki. Tun daga ƙanwar shi ma ta yi ƙoƙarin kiyaye dokar da ya sa muku. Ki yi ƙoƙari duk wani doka da kuma abin da zai cutar da shi ko ke, ki kare shi daga gare shi." Ta ƙara ɗan dafa min kafaɗata ta ce min, "Ki kula Fatima, duk dokar da ya sa muku ki kiyaye shi please. Babu cutarwa a cikin shi insha Allahu." Tagumi ne da hannayena ina kallon ta ina kuka, na ce mata insha Allahu zan kiyaye daga yau. Ta ce min, "To ki daina wannan kuka haka na ki saki jikinki." A sake na ce mata, "To yanzu ya zan yi in ba Sharif haƙuri?" Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ai yana da sauƙin kai sosai.
Ki yi ƙoƙari duk wata doka da kuma abin da zai cutar da shi ko ke, ki kare shi daga gare shi. Ta ƙara ɗan dafa min kafaɗata ta ce min, "Ki kula Fatima, duk dokar da ya sa maku ki kiyaye shi please. Babu cutarwa a cikin shi insha Allah." Tagumi ne da hannayena ina kallon ta ina kuka, na ce mata insha Allah zan kiyaye daga yau. Ta ce min, "To ki daina wannan kukan haka na ki saki jikinki." A sake na ce mata, "To yanzu ya zan yi in ba Sharif haƙuri?" Ɗan murmushi ta ce, "Ai yana da sauƙin kai sosai, don da wani ne da abin bai yi kyau ba." Ta ce min, "Ki kwantar da hankalinki. Test za ki yi mishi ki ba shi haƙuri. Sai kuma ki yi ƙoƙari ki san yadda za ki nuna mai a gaban shi cewa ke ɗin ɗiya ce, kin rabu da Alin har abada." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Kin ga hakan zai sa ya san cewa shi ɗin ya isa da ke kuma ke mai bin umarni ce." A sanye na ce mata na gode ƙwarai da kulawarta. Ta ce min ai ita ce da mun godiya ba ni ba, tunda na shiga ban fito ba dama. Na ɗan gyara cikin wata 'yar riga da ta matse min jiki tam, na ɗauko wayata da niyyar zuwa falo in ɗan samu wani abu in ci. Sam ban san cewa yau Sharif a gidanmu ya sauka ba, ganin cewa wancan karan ba a nan ya sauka ba. Ina shiga falon wayata yana tsuwar kira ya shigo. Ko ban duba ba na san cewa ba kowa ba ne sai Ali ne. Shi ne ɗin kuwa. Da sallama ta karɓi wayar Sharif da ke zaune a gaban kwamfutar shi ya shiru yana sauraron ta da kuma mamakin abin da ya kawo ta falo a cikin daren nan. Gurin firij ya ga ta nufa ta buɗe ta ɗauko lemon.
Lemon gwaba da cones a cikin leda. Kujera da ke kusa da ita ta zauna tana shan lemon tana waya. Sai gane cewa yunwa ya fito da ita yanzu. Muryar ta ji tana cewa a dake, "Yanzu na faɗa maka cewa ban da lokacin wannan a gabana." Sai ji ta ɗan yi shiru tana sauraron maganar da ake faɗa mata, tana kurɓar lemon da ke hannunta. Tana jefa cone ɗin guda-guda a bakinta. Ta ce, "Ai ko ma dai Sharif ɗin ne ya ce min in rabu da kai, ya yi gaskiya tunda ya isa a kaina. Zai iya sa ni, zai kuma iya hana ni duk lokacin da ya ga dama. Balle kawai zato kake yi, Sharif bai ko da labarin ina tare da kai yanzu. Kawai ra'ayina ne in mai da hankalina a karatuna, in daina ɓata lokacina. Dan ni ba yanzu zan yi aure ba." Haka muka yi ta musayar magana, daga ƙarshe na yi warning ɗin shi cikin kakkausar murya akan daga yau kada ya ƙara kira na, please. Idan kuma ya ƙara, zan faɗa ma Sharif don ya ɗaukar min mataki a kan shi. Murmushin takaici na ji ta yi, ya ce, "Ai ba ku isa ba, daga ke har Ahmad ɗin." Na ce mai, "Allah ya fi ka Ali. Duk yadda ka so ka cutar da ni, Allah bai yarda ba." Kashewar ne ina faɗa kamar yana a fili inda nake. Sharif ya san cewa ban gan shi ba har na gama na tashi zuwa cikin ɗaki abina. Cikin tausayin hali irin nawa ya bi ni da ido har na shige fat ɗinmu. Cikin dare na mai text na ba shi haƙuri, na kuma yi mai alƙawarin cewa ba zan ƙara yin abin da bai so ba insha Allah. Hindi na zaune tana fuskantar Aziza wacce duk ta ba da hankali, duk ta tada hankalinta. Cikin tausasa murya ta ce ma Aziza, "Gaskiya kamata ya yi ki san yadda kika yi dabarar jan shi ku je wurin likita da ya san kan ciki sosai, tun daga na ga ke kina ra'ayin haka." Hindu, gaskiya ba na son in yi losing ɗin Ahmad a rayuwata, don na ga alamar in ban yi da gaske ba, wannan magana na iya kawo mana matsala a rayuwarmu nan gaba. Aziza, na faɗa miki cewa ki kwantar da hankalinki tunda har kina son mijinki, zan yi iya ƙoƙarina in ga cewa kin mallaki baby tare da shi. Sun ɗan daɗe suna tattaunawa akan yadda za su shawo kan Sharif zuwa wurin wani likita a ƙasar Indiya wanda zai duba su da ita da shi. Bayan kamar sati ya mata waya cewa zai je Najeriya gurin Nafisat. Ina akwai abin da ta ƙi jini shine ta ji cewa wai ita Aziza tana da kishiya. Dan ita a rayuwa ba ta ƙaunar kishiya sam, ko shi dan san da take mai nesa har ta amince. Kuma gani da ta cewa shi ba mazaunin guri ɗaya ba ne. Yadda suka yi da Aziza haka suka yi da Nafisat akan haihuwa, ita ma ɗin ta ɗan shiga cikin ruɗu. Dan ta tabbatar da cewa sai Allah in mahaifarta na iya ɗaukar ciki, saboda yawan ƙwayoyin da ta sha tun tana ai secondary ta fara harkar shan ƙwaya. Wanda an sha warning ɗinta cewa zai iya mata illa a matsayinta na mace. Da haka magana ya tayar mata da hankali, tunda ta saba ta ziyarci wani likitan su inda ya bata appointment cewa ta je ta dawo a yi mata gwaji a gani ko za ta iya ɗaukar ciki. Saura kusan shekara guda ya rage min in ƙare karatuna, da haka babu kama hannun yaro. Babban burina shine na gama da sakamako mai kyau. Da na gama in wuce Najeriya wurin 'yan uwana da iyayena. Dan babu ranar da bana tunawa da inna a cikin rayuwata. Karatun sai ya zama min biyu saboda Salima cikinta ya tsufa sosai, ya mata wani irin girma kamar cikin tagwaye. Duk zaman da take yi a gidanmu bata taɓa haɗuwa da Sharif ba sai yau. Ko da ya iso ita ce zaune dirshan a falonmu, duk da sanyin AC da ke ta aiki a falon, ita sai zufa take yi. Dukkaninmu mun fito muna mai sannu da zuwa, ya zauna yana ƙoƙarin cire sock ɗin da ke ƙafar shi. Drinks na haɗo mai a tire na zo na ajiye mai gab da shi. Wani irin ƙamshi da sanyin AC suka haɗe suka canza launin shaƙar mutum. Yadda na ji nashi ƙamshin shi ma haka ya ji nawa ƙamshin. Cikin kasala ya ɗan ƙara dukowa ya ɗauki kwaf da niyyar zai zuba ma kanshi, sai hannunmu suka haɗe wuri guda. Da sauri na ga ya ajiye hannun shi yana faɗin subhanallah. Cikin limshe idon shi duk wanda ke falon sai da ya ɗan waigo mu, na tsiyaya mai a hankali ya karɓa tare da faɗin shukuran. Socks ɗin ƙafar shi da ya cire don ya ɗan sha iska na duƙa gefe ina tsincewa. Man gashin da na gyaran kaina da shi ya ƙara shaƙa tun lokacin ya ɗan rintse idon shi, cup ɗin drinks ɗin riƙe a hannun shi. Salimat ce ta yi ƙoƙarin tashi daga inda take zaune sai ta kasa. Dariyar da ya ji na Amal ya sa shi ɗan buɗe idon shi daga zurfin tunanin da ya shiga. Abu kamar wasa sai Salimat ta kasa cire ƙafarta, ga Sharif a falon, duk mun rasa dabara da za mu yi don ta samu ta tashi, don tashi da ƙyar take yi. Ɗan tebur ɗin da ke gaban Sharif na niyyar in ɗan tura da ƙafa, idan ya ga haka zai mai da hankalin shi ga tebur ɗin har Salimat ta samu ta ɗaga, don na ga kunya take ji. Sai dai rashin sa'a na faɗa da ni da tebur ɗin duk saman jikin Sharif wanda ke zaune yana waya.
Ji kawai na faɗo mai a jikin shi babu shiri ga baki ɗaya na. Wani irin yarar ga baki ɗayan mu muka yi. Na so in miƙe sai ɗan kunne na ya liƙe mai a aljihun rigar coat ɗin shi ta gaba. Duk kamshin kaina ya ɗan shaƙa a hancin shi, wannan karan bai sami kiran subhanallah ɗin ba, riƙe ni ya ɗan yi gam a jikin shi. Yadda har muna iya jin hucin junanmu. Ya sa hannun shi guda ya zagaye ni da shi, a hankali ya cire ɗan kunne a jikin rigar shi. Duk wannan abin rabin idon shi a lumshe yake. Salimat har ta samu ta ɗaga ni ba a sake ni ba. Sai can ya ɗan sake ni a hankali ya ce min, "Are you okay?" Kai kawai na iya kaɗa mai tare da miƙewa tsaye cikin sauri. Hannun shi na riƙe da ni. Hannun shi na riƙe da ni har sai da ya ga na miƙe da kyau ya sake ni a hankali sai ya ce min, "Be careful." Daga haka sai ya miƙe zambar ya ɗauki wayar shi da ke saman hannun kujera ya hanyar waje. A lokacin ita kuma Amal ta samu wani irin mugun dariya ta ce min daga zuwa taimakon Salimat. Gashi nan na tashi jin ciwo. In ba dan a jikin yayansu na faɗa ba da tebur ɗin ya ji min ciwo a banza. Duk maganar da take yi ban fahimce ta ba saboda wani abu da nake ji yana min yawo a hankali cikin jikina har ƙwaƙwalwata. Abin da ban taɓa sanin ana jin shi a rayuwa ba yau shine na ji a jikin Sharif ɗin. Har ta ƙaraci dariyarta ta gama ban ce mata uffam ba saboda weak ɗin da jikina ya min. Yana fita waje cikin mota ya shiga da niyyar ya bar gidan ko ya ɗan samu relief a cikin zuciyar shi. Dan tun da yake bai taɓa jin irin wannan yanayin ba. Dan dai da shi ya ɗauka cewa duk mata iri ɗaya ne ba bambanci, amma yau ya fara shaidawa cewa akwai bambanci sosai a tsakanin mata. Shi bai tada motar ba kuma shi bai fito ba. A haka Salim ya zo ya same shi, zuwan Salim ɗin ne ya ɗan yi ƙoƙarin saita kanshi. Suka fita cikin gari da Salim ɗin, dole ba dan ya so ba yau Salim ɗin ne mai jansa a mota. Dan shi jin shi yake yi kamar duk an zare mai lakar jikin shi gaba ɗaya. Barci dai ne ɓarawo har ya iya ɗauka na. Dan da na rintse ido abin da ya faru ni da Sharif nake gani. Duk na rasa sukuni sai juyi nake yi kamar wacce ake muntsila a jiki. Da haka har barci ya sace ni cikin wannan yanayin. Washe gari tun da safe na tashi na faɗa kicin don in haɗa wa Sharif abin karin kumallo. Dan idan yana garin ko in mun je hutu Makka ni ce mai yi mai duk wani hidimar da ta shafe shi. Don ko wani ya yi mai ya kama ƙorafi kenan kamar zai tashi sama. Amal ba ta so sam ta sa hannu a duk wani abin da ya shafi aikin Sharif ɗin don gudun ƙorafin shi. Na san cewa yanayin aikin su na Madina tun da safe suka fita su dawo zuwa ƙarfe 1 na rana. Shi yasa nake tashi da wuri in mai breakfast. Ina gamawa na faɗa ɗakin mu don in ɗan watsa ruwa a jikina. Salimat ce na iske cikin wani irin yanayi na ban tausayi. Wurin da take nan ba cikin sassarfa. Tana ƙasa kusa da hanyar shiga bayinmu, ta ɗan zauna ta yi ɗaiɗai da ita tana mai da numfashi da guda-guda. Da sauri na ƙarasa gurinta ina mata sannu, kai kawai ta ɗan ɗaga min alamar amsawa. Tana cizon bakinta da ƙyar, sai gumi da ke ta zubo mata kamar an sa mata ruwa. Duk sai na firgice. Na duka saitinta ina mata sannu ta ce min cikin ƙarfin hali, "Fatima, ƙila haihuwa zan yi." Ido waje na ce mata, "What?" Cikin ƙarfin hali ta ɗaga min kai na ce, "To bari in kira maman Umar ta zo mu je asibiti ko?" Har na kai ƙofa sai na ji ta wani irin nishi gami da salati mai ƙarfi. Ai da sauri na yau kanta ina faɗin, "Sannu Salimat." Wannan karan bata karɓa min ba, ido kawai ta zuba min. Duk sun farfito waje sai na ga ta fara wani irin nishi mai ƙarfi. Da sauri na rungume ta ina ƙoƙarin ɗaga ta sai na ji duk ta min wani irin nauyi kamar ba Salimatu ba. Kafin na kifta ido har ta sulluɓar 'yar bebin da tana faman tallara ihu irin na jarirai. Wani irin mugun tsoro na ji ya kama ni, don ban san abin da zan iya taimaka mata da shi ba. Idon ta alamce tana hamdala ta ce, "Fatima, kira min maman Umar da sauri ta zo." Aiko a guje na kwasa da gudu. Na manta san ban da wani rigar kirki a jiki sai falo ina ihun kiran maman Umar. Suna falo suna break suka ji ihu na, kowa sai watso min ido. Don jin ko me ya faru hankalinsa a tashe. Da sauri maman Umar ta fito kicin ɗin cikin rikicewa muka ci karo a ƙofar kicin ɗin da ita. Ina haki na ce, "Salimatu ta haihu." Duka a ruɗe suka tashi tsaye cikin mamaki suna kallo na. Maman Umar da sauri ta shiga ɗakinta, ashe ita dama da shirinta take. Muka bi ta ɗiyi a baya, sai dai wannan karan a ƙofa na tsaya muna jin bebi na ta tsala ihu duk ta karaɗe gidan. Sai ta gama gyara su sannan ta miƙo mana 'yar bebin farasol da ita kamar uwarta. An naɗe ta cikin farin shawul Amal aka fara ba sai ta wuce direct inda Sharif yake tsaye nesa da mu cikin damuwa. Sai da ya ƙara mata kallon ban sha'awa sannan ya kalli gefen da nake tsaye ya ce min in ɗauko mai dabino da ruwan zamzam.
Cikin sauri na tafi na ɗebo mai su na kawo mai. Na iske yana wa baby kiran sallah. Da ya gama ya karɓi dabino ɗan tauna ya sa mata a baki. Ya kama ɗan lasa mata ruwan Zamzam ɗin. Sai da ya gama ya ɗago kai muka yi arba don dama duk mun kewaye shi. Da sauri na dokar da kaina ƙasa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.